Wataran wani baba ya taɓa gaya ma ɗansa, ya ce, "Ya kai ɗana, ka kiyayi abokai lalatattu." Sai ce, "Ai baba, ni ina da tarbiyya, ina gani ne zan jawo su, ba za su jawo ni ba." Sai ce, "To, je ka siyo min tumatiri kwando guda mai kyau, ka duba duk tumatirin nan, ka tabbatar babu ɗaya gurɓatacce." Ya ce, "To baba." Ya je siyo min tumatiri kwando guda. Sai ya ce, "To, je ka siyo min guda ɗaya kuma wanda yake ya fara riɓewa." Akwai wajen masu da tumatir zaka ji ana kiran wanda aka ware gwala gwaji.
Ko bage bage.
Yawwa, ana kiransa magi magi.
Bage.
Eh, muna kiransa gwala gwaji. To wannan in ka sai ce, "To, ɗauko guda ɗaya tak." In ka ɗauko guda ɗaya, ka ɗora shi a kan kwandon, bari zuwa da safe. Sai aka ɗauko tumatiri ɗaya wanda ya fara riɓewa, sai aka ɗora shi a kan wannan kwando guda na tumatirin. Shikenan, kafin da safe duk ya harbi wannan kwando gudan gabaki ɗaya, sai ruwa ne kawai ke tsiyaya ta ƙasa. Da safe sai ce, "Je ka ɗauko min kwandon tumatirin nan." Yana zuwa sai ce, "Ai baba, duk sun lalace." Sai ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Ai an ɗauki wani guda ɗaya an ɗora a kansu, to shine duk ya harbe su." Ya ce, "To kaga abin da nake gaya maka kenan, lalatacce guda ɗaya zai iya harbin duka na garin nan duk su lalace." Shi sa ko a musulunci Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati yuriduna wajha wala tudrudul ladzina yad'una rabbahum." Kaga kaka kore su, ka zauna da waɗanda suke mutanen kirki, masu ambatan Allah, masu tunanin lahira. Kai ma sai ka juye ka koma tunanin lahira. Amma in kai ka tashi ka je gurin gurɓatattun, to nan da nan sai ka ga abu ya lalace. To kaga ashe kenan, wato dole ne mu ja hankalin yaranmu akan irin waɗanda ya kamata su dinga abota da su.